Nagartacciya kashi na 16. Bismillahir Rahmanir Rahim. Haidar ko wanda tunda suka shigo falon Abba ke zazzaga masa basifa bai ce komai ba. Sai tsantsar tausayin Nishi da ƙaunarta da ke ratsa sassan jikinsa da ɓargon jikinsa. Kalmar Abba ta ƙarshe ita ce ke barazana tarwatsa masa ƙirjinsa. Take ji wani abu mai nauyi ya tsaya masa a gefen ƙirjinsa na dama. Shiru falon ya baka jin komai sai ƙarar fanka. Umma ce ta yi murmushi ta ce, ai Alhaji haƙuri ake, yaran yanzu ka haife su ne baka haifa halinsu ba. Addu'a za mu yi mata Allah ya shirye ta, Allah ya sa auren ya zama sanadiyyar shiryuwarta. Tana faɗa haka suka haɗa ido da mami suka yi wa juna murmushi. Daga bisani mami ta ce, Alhaji Allah ya zaɓi abin da ya fi alheri, kaga sai a haɗa su da ummin ko? Sai lokacin Abba ya ce, haka nake tunanin tunda sun daidaita kansu ita da Haidar ɗin. Zumbur Ali ya yi miƙe tsaye yana kallon su daidai ɗaya da ɗaya cike da mamaki da tsantsar tashin hankali a fuskarsa. Ko kafin ya magana Umma ta ce, me na miƙewa daga maganar aure Aliyu? Ai mu ba surukanka ba ne ba, iyayenka ne, kada ka ji kunyar mu. Ka ji, Allah ya maka albarka. Hakika na ji daɗin haɗa kanku da kai da Ummi, Allah ya maka albarka. Girgiza kansa kawai Haidar yake, zuciyarsa na masa lugude kamar za ta fito waje. Take ya ji duhu yana lulluɓe masa idanuwansa. Nisha ko duk abin da suke tana jin su, amma ba wai tana fahimta ba ne saboda babban tashin hankalin da take ciki. Ya fi duk wani abu da ya same ta a baya. Ji take ina ma Allah ya ɗauki rayuwarta ta huta. Waye wannan Abba zai haɗa ta da shi? Waye wannan ya zo yake barazana da raba ta da farin cikinta? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zuciyarta ke ambatawa. Ɗaya bayan ɗaya suka miƙe suka bar falon, sai su kaɗai suka rage. Haidar riƙe da kansa ya kalli Nisha ya ce, Nisha, don Allah ki amince da ni, ki yarda da ni a matsayin masoyinki, ki bani haɗin kai, ki amince in faɗa Abba ke nake so ya aura miki. Kada ki bari a tarwatsa mana farin ciki. Aishatu, ni masoyinki ne. Tun kina tsimman goyo ba ni da burin da ya wuce faranta rayuwarki, ki tallafa min. Duk abin da na miki a baya na yi ne saboda ki gyaru, ki daina wannan halin da kike yi a matsayin ki na mace. Duk kalamin da Haidar ke yi Nishi ta zura masa idanuwa, hawaye yana kwarara a idanunta. Kallonsa take jikinta a sanye. Kalamansa sun matar mata da jiki, tabbas ta san ta so ya Haidar tun kafin ta sanya Rima. Kuma ƙaunarsa tana nan daram a cikin zuciyarta, sai dai sanda take masa bai kama kafar na Yarima ba, wanda shi ya fara kama mata farin ciki a rayuwa. Shine mutumin da ke ƙaunarta don Allah, ba za ta iya bijirewa soyayyar Yarima ba. Domin idan ta yi hakan ta ci amanarsa ne, kuma ba za ta taɓa yafewa zuciyarta ba. Miƙewa ta za ta bar wajen. Jiri na ɗibar ta. Haidar ya saurin riƙo hannunta, duk dauriyarsa ta namiji sai da zuciyarsa ta karya, bai san yana hawaye ba, sai wai kowa ya ta yi ta kalle sa. Za ta yi magana ta ga hawaye na zuba a idanunsa. Take ta ji tausayinsa ya kama ta. Ƙoƙari ta fuzge hannunta ta wuce ɗaki da gudu ta toshe bakinta. Da kuka ya taso mata. Tana shiga ɗaki ta saki wani irin kuka wanda muryarta ma ba ta fitowa. Da ƙyar Haidar ya ja ƙafarsa ya bar falon ya nufi side ɗinsa, zuciyarsa cunkushe da baƙin ciki da takaici. Yana mai neman mafita a cikin lamarinsa. Wannan kenan. Nabil kuwa tun da ya isa gida ya sanarwa da innarsa yadda suka yi da abban Nisha. Suke fama farin ciki. Take innarsa ta buga ƙannen babansa waya akan maganar auren Nabil ya taso. Sun yi murna ƙwarai kuma sun tsaida da magana akan za su zo jibi don zuwa nema masa auren. Farin ciki wajen Nabil ba a magana, ji yake tamkar ya buɗe idanuwansa ya ga an kawo masa Nisha gidansa. Wannan kenan. Hajiya, gaskiya ba ƙaramin farin ciki ne ba da wannan hukunci da Alhaji ya yanke. Ya yanke wa shege yarinyar can. Gaskiya Hajiya kin iya kisa da makirci, abu guda ɗaya ya rage mana yanzu. Mami ta kalli Umma ta ce, me ya rage mana? Mu sai da za mu mu kawar da Alhaji kafin bikin Nisha. Me dalilin ki Hajiya na wannan shawarar? Gaskiya Hajiya mu bar wannan magana yanzu. Aiki kawai za mu ci gaba da sawa a yi mana akan Alhaji ya ci gaba da tsanan Nisha har ƙarshen rayuwarsa. Idan ta yi aure zuwa gidan ma ya gagare ta. Umma ta jinjina kai kawai ba dan zuciyarta ta aminta da shawarar mami din ba. Wannan kenan. Wayar da ce ta yi ƙara da sauri ta duba sunan Yarima ta gani. Take ta ji wasu hawaye na ƙara sulaluwa daga idanuwanta. Daidaita nutsuwarta ta ɗauka. Hello my friends, ya jikin naki? Hope you are feeling much better. Muryarsa kaɗai ta sa ba ta ɗan samu sassauci a zuciyarta. Baki ta ɗan turo cikin shagwaɓa ta ce, ni fa fushi nake yi da kai. Gyara zaman sai daga inda yake ce, tuba nake ranke daɗe. Idan kika yi fushi da ni, ya Yarima zai yi da rayuwarsa a halin yanzu? Fushinki kaɗai zai iya barazana da rayuwata bibi na. Ba ni da burin da ya wuce in faranta miki rai, in mallake ki a matsayin matar aure na. Take kalamansa suka ƙara mata soyayyarsa da tausayinsa, idanuwanta ne suka kawo ruwa cikin shagwaɓa ta ce, ni fa allurar da kai mun ɗazun ne. Wata nannuyar ajiyar zuciya ya sake ce, wallahi har kin sa na fara fargaba kada laifin da na miki ya sa ki ce kin fasa aure na. Hawaye suka silalo mata a kumatunta, ta sa hannu ta share ta ce, babu abin da zai hana ni auren ka sai ikon Allah, ina son ka. Murmushi mai sauti ya ce, Allah ya sa. Amin. Hirarsu suka ɗan taɓa kafin daga bisani suka sallama ya ce zai je sallar magariba. Tausayin kansu ne ya ƙara cika mata zuciya, lokaci ƙanƙani ta nemi farin cikin Da Yarima ya sa ta ta rasa sakamakon tunawa da ta da hukuncin da Abba ya yanke mata. Take kuka mai ƙarfi ya sake taso mata. Wannan kenan. To a ɓangaren Haidar kuma juyi kawai yake a katifarsa tunda suka dawo. Ko la'asar ma cikin ɗakin sa yayi ta, kansa ke masa wani irin ciwo. Ga damuwa da ta cunkushe masa a rai, mafita kawai yake nema. Domin ba zai iya rasa Nisha ba, don ita ce farin cikin rayuwarsa. To haka dai baccin kirki ma kasa ɗaukar sa a wannan daren, juyi kawai yake a katifarsa. Duk sanyin ɗakin amma gumi ne kawai yake kare masa a jikinsa. Ta ko ina da ƙyar ya samun bacci ɓarawo ya ɗauke sa. To da safe kam Abba ne zauna ɗakin sa yana waya da ma'aikatansa, shi da manaja ɗinsa yana shaida masa ya ɗauki annual leave na 2 months saboda yayansa da yake so ya kammala shirye-shiryen auren su. Bai sha wahala ba manaja ya approving request ɗinsa suka yi sallama. Wannan kenan. To bayan gama breakfast ne Nisha ba ta koma ɗakin ta bayan gidansu ta je ta zauna tana ta faman tunanin halin da take ciki ita da abbanta wanda babu makawa ta san haɗa su akai. Idanuwanta sun yi jajir, ta yi nisa cikin tunaninta kamar daga sama wayarta da ke gefe ta hau ringin, alamar kira ya shigo. Duba ta ga mai kiran nata Nabil ne, take gaban ta ya faɗi domin ita ta mamance da lamarinsa. Sai da wayar ta kusa tsinkewa ta ɗaga ta kara a kunne cikin dakushasshiyar murya ta ce, "Hello." Daga can ɓangaren ya karɓa da, "Hello amarya, ba kya laifi ko kin kashe ɗan masu gidan? Kwanaki ya rage in turo magabata na ki zama mallaki na domin Abba ya daɗe da amincewa da ni." Dam gaban ta yi mummunan faɗuwa. Ta miƙe tsaye ta shiga zarya a wajen. Tabbas Abba Nabil ya amincewa, shikenan ta shiga uku. Amma sai ta riƙe ta ce, "Ban fahimci inda maganar ka ta nufa ba." Murmushi ya cikin zumuɗi ya ce, "Kar da yake ce baki san Abba ya bani izinin turo magabata na ba a nema min auren ki." Da sauri ta ce, "Nabil, kai ne dama Abba ya bawa damar turo magabatan ka?" Ai tana ƙara shi magana ta fashe da kuka ta kashe wayar gabaki ɗaya. Gabansu ne ya rinka faɗuwa, mai kukan Nisha yake nufi daga ya faɗa mata shi zai aure ta? A tunaninsa za ta murna ta farin ciki, take jikinsa kuma sai ya yi sanyi. Kuka sosai take yi tsaye har da shashshika, kamar daga sama ta ji an rungume ta sosai. Ba ƙaramin firgita ta ba, da sauri ta ɗaga kanta don ganin waye. Take ƙirjinta ya hau buga, hannunsa ya sa ya fara share mata hawayenta. Idanuwansa sun kaɗa sun yi jajar, ga wani abu da yake taso masa tun daga yatsansa har tsakiyar kansa sakamakon rungume ta da yi. Kicikicin kwatar kanta take da ƙyar ta fusge daga riƙon da yaya Haidar ɗin ya yi mata. Ya bi ta da wani mayan kallo, ita kuwa ɗaure fuska ta tana kallon sa cikin takaici ta ce, "Kada ka ƙara kuskuren rungume ni domin kai ba muharrami na ba ne ba. Nisha, na san ni ke so, duk wannan koke-koken da ke ki daure ki je ki faɗa Abba ni ke so. Kada ya cutar da ke, idan ba za ki iya ba mu je tare ni da ke, wallahi ni ma ke ce zaɓi na." Cikin takaici ta kalle sa ta ce, "Ba ni da zaɓi da farin cikin da ya wuce Yarima, shi yasa ma nake ƙara gargaɗin ka kada da ka nisanta kanka da ni domin ni ba matarka bace ba." Murmushi ya, ko ba matata bace ba ke a yanzu, amma ban cire rai da nan gaba kaɗan zaki zama matata ba domin tunda aka haife ki nake son ki kuma ke ɗin tawa ce. Idan kana wannan tunanin ka daure ka cire su a ranka domin Nisha matar Yarima ce. Haushin kalamanta ne ya cika sa ya daure ya ce, "Da zaki cire Yarima a ranki da kin ceci kanki domin ba shi da fawa a yanzu zai iya sa ya mallake ki a matsayin matarsa." Yana gama faɗa haka ya juya ya barta tsaye ta bi shi da kallo cike da takaici da baƙin ciki. Da abin da ya faru tsakanin Nisha da Haidar, Ummi tana maƙale tana kallon su. Lokacin da ya rungume ta ma ɗaukar su a foto ta rinƙa yi. Wannan kenan. To Nisha na kicin tana haramar abincin rana, Ummi ta shigo kicin ɗin tana kallon Nisha sama da ƙasa, kallon wulaƙanci na raini da tsana ta ce, "Duk na nacin ki Nisha, wallahi wallahi Haidar nawa ne ni kaɗai, ko me zaki sai dai ki duk nacin ki da kike so ya iskanci da ke ba zai taɓa yi ba domin shi ba irin iskan samarin ki ba ne ba da suke zuwa ku shiga mota kuna hira kuna taɓa taɓa ba. Ki sani duk abin da ke a jikin yaya Haidar na ɗauke ku a hoto kin gan ku." Ta buɗe wayar ta shiga nuna Nisha hotunan da take runguma a jikin yaya Haidar. Take gaban Nisha ya soma faɗuwa, jikinta ya shiga kyarma. "Waɗannan hotunan zan nuna Abba idan ya so ko direban gidan nan ne ya haɗa ki aure da shi." Ki tsuma ya kira daga wajen Abba. Tana gama faɗa haka ta juya ta bar ta a kicin ɗin. Hankalin Nisha ba ƙaramin tashi ba. Shikenan abbanta zai ƙara tsananta, ta fashe da kuka. Wannan kenan. Ummi, ba kya tunanin idan abban ku ya ga hotunan nan ya ce Haidar zai aura wa Nisha tunda ya ga abin da suke yi? Murmushi Ummi ta kaɗa idanuwanta ta ce, "Wallahi mami ki daina wannan tunanin. Idan na nuna Abba wannan hotunan zai fasa haɗa ni da ya Haidar. Kada ki mance mun riga da mun mallaki Abba, sai abin da muka ce shi zai yi. Sannan ke ce mami zaki ƙara dace na cewa ce zaki ƙara da cewa ke sha kama su tana roƙon sa iskanci da ita, ya Haidar na kin yadda. Dalilin da yasa ba sa shiri kenan. Na san ba zai taɓa kiran ya Haidar da tambaye sa ba saboda duk abin da kika faɗa masa baya musu." Murmushi mami ta ce, "Wannan shi ake cewa magaji mafi tabbas. Ummi, ni kika gado a makirci, gashi har kin fi ni ma. Har kin fi ni ma. Maganar gaskiya ce, Ni Allah ya sa ma ya kore ta daga cikin gidan ma gabaki ɗaya. Suka sheƙe da dariya uwa da 'yar tata. To duk maganganun su Rashida na sauraron su a falo tana mopping, hankalinta ba ƙaramin tashi ba. To sai Nishi ya kama ta, tunanin mafita kawai Rashida ke, domin tabbas wannan ba ƙaramin kulli su mami suke shirin yi ba, kuma Abba yadda zai yi. Shiru ta yi tana tunanin mafita. To Nishi ta kasa zaune, ta kasa tsaye saboda tunanin bala'i da take shirin fuskanto ta. Haraba gidan ta tana fita ta hango wasu 'yan mata biyu sun shigo gidan sun ci adon su. Ƙura musu ido ta tana kallon ɗaya daga cikin su cike da mamaki har suka iso. Da ƙarfi Nishi ta ce, "Anisa." Murmushi Anisa ta sakarwa Nishi ta ce, "Ashe zaki gane ni mara mutunci, ko neman mutane ba kya yi? Yi haƙuri Anisa, mu je mu zauna harabar gidan." Suka zauna a fararen kujeru. Duk inda Nishi ta bi Anisa na kallon yadda ta rame, duk ta canja. Lemo da ruwa ta kawo musu suka ƙara gaisa, sannan Nishi ta kalli Anisa ta nuna wadda suka zo tare ta ce, "Anisa, wace ce wannan?" Murmushi Anisa ta, "Aisha M Amir kenan. Ashma cousin ɗita ce da baban su ya rasu ta dawo gidanmu da zama." "Ayya Ashma, nice to meet you." Anisa ce cikin ƙosa ta ce, "Nisha, na ƙosa mai magana, kin ga yadda kika rame kuwa? Don Allah me ya same ki? Kada ki ɓoye mu." Murmushi Nish ce idanun da suka kawo ruwa ta fara bawa Anisa labarin komai da ke. Take dukkanin suka fashe da kuka su su uku. Babu mai lallashin wani sai da suka gaji dan kansu Anisa sai ta shiru. Sannan ta ce, "Nisha, kin bani tausayi, sai dai kuma kina da babban laifi a rayuwa, kin yi sakaci da ibada Nisha. Tun asalin ki sallah bata dame ki ba, balle karatun Alƙur'ani. At least abubuwa na raguwa ma bawa idan yana ibada, yana kusanta kansa da Allah. Mutum yana samun rangwame, amma ke duk babu wanda ke. Anisa da Nisha suka ƙara fashewa da kuka. Nisha kuka take sosai tana faɗin, "Haka ne Anisa, duk baki ƙarya ba. Allah na gode maka da ya dawo min da ke rayuwata, domin ki alheri ce gare ni." Hawaye ne yake zuba a idanuwan Nisha. Ashima ce ta kalle su tana lallashin sannan suka yi shiru. Shawarwari Anisa ta bawa Nisha kafin daga bisani suka sallama da niyyar za su dawo washe gari. Har gate ta raka su tana ɗaga musu hannu ta dawo jikinta a sanye da kalamin da Anisa ta yi mata na tunatarwa, tabbas za ta miƙe tsaye da addu'a. To inda ta bari nan ta koma ta zauna. Yarima ne zaune gaban mominsa yana faɗa mata ya kamata a je a nema masa auren Nishi cikin satin nan. Sosai mominsa ta gamsu da maganar ta ce za ta faɗa wa magabatansa zuwa jibi sai su je. Sosai ya farin ciki da hakan, ya miƙe ya ɗauki wayar sai ya shiga ɗakinsa. Ya danna kiran Nisha don ya yi mata albishir. Ranar za mu tsaya, sai ku biyo mu.